الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah bisa ni'imar rayuwa da lafiya da dama da ya bamu, yake kuma ƙara bamu har muka kai wannan lokaci mai albarka, wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna ɗauke da azumi na 27, wanda kamar yau muka soma shi, gashi muna yin bankwana da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon jajircewa a sauran rayuwarmu gabaki ɗaya. Yau insha Allahu ta'ala shine jajiberan rufe wannan karatu. Za mu rufe shi gobe insha Allahu ta'ala, sai kuma wata shekarar idan Allah ya kai mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana goben lafiya, ya kuma ba mu ikon kammalawa lafiya.
Amin. Amin.
Abubuwan duk da muke yi a rayuwa na bautar Allah, muna roƙonsa ya amsa.
Amin.
Allah kuma ya sa mutuwa ta zo mu cika da imani.
Amin.
A cikin wannan sura, Suratul Tauba, karatunmu ya kai mu kan aya ta 31, inda za mu tashi aya ta 32. Aya ta 32, Allah ya ce: yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi mana magana akan al-Yahudu wan Nasara da wuce iyakarsu a fagen addini da riƙo da malumansu da annabawansu, su ɗaga darajarsu, wani lokaci har ma su wuce da su matsayin da Allah ya ajiye su, su ɗaga darajarsu, suna ganin ai sun fi ƙarfin su zama bayin Allah, annabawan Allah, ya kamata su ma kai darajar Allah. Wannan shine algulu, wuce iyaka. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa al'ummarsa cewa iyyakum wal ghulu, ina jan kunnenku da wuce iyaka. Kuma yakan tunatar da mu faɗin Allah Maɗaukakin sarki inda ya ja hankalin ahlul kitab da wannan mummunan ɗabi'a tasu: ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Allah ce, ya ku ma'abuta littafi, waɗanda aka ba littafi, kada ku riƙa wuce iyaka a addinin ku, riƙa tsayawa inda Allah ya tsaida ku, inda ya aiko annabawansa su tsaida ku, ku tsaya a wajen. Da kun wuce wajen, to za ku shiga matsala. Idan umurni Allah ya ba ku, to zai gaya mana cewa tilka hududullah fala ta'taduha. Wannan dokoki ne na Allah da ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, kar ku tsallake su. Idan kuma hani ne, to kar ku ma je dab da wajen, balle ma ku yi su. Shi sa in yi maganan hani zai ce kuma tilka hududullah, sai ce fala taqrabuha. Ma'ana in ka ji an ce fala taqrabuha, to an yi maganan abubuwan da aka haramta ne. Fala ta'taduha, wanda kake yin ne Shi kuma wannan ɗa'a ce kake yi, to kar ka ƙetare, ka ƙaƙalo wasu abubuwa, ka wuce iyaka. Kamar yanzu an yi sallah asuba, wata rana ka ji ka tashi da nishaɗi ba kasala, ka ce bari in yi raka'a, bari in wa Allah asuba raka'a huɗu. Saboda me? Saboda yau kana jin nishaɗi. A shi Allah baya son wannan. Inda yana son huɗu zai ce ka masa huɗu. Wannan shi ake kira alghulu. Kuma ko da sauran raka'o'in da zaka ƙaro karatun Alƙur'ani ne da zikiri da duk abin da ake wa sallah, amma tunda Allah ya ce baya so, to kar kai, ko kayin kuma ba zai karɓa ba. Allah ya sa mu fahimci wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya nusar da mu a karatunmu na jiya cewa al-Yahudu da Nasara dukkansu sun bi sahun kafirai, domin duk abin da suke yin nan kafirci ne, zai kai mutum zuwa kafirci. In dai za ka riƙa wuce iyakar da aka ajiye ka, to za ka tsallaka. Shi sa mu ma annabi mu yake gaya mana cewa kada mu riƙa aikata shubuhat. Me shubuhat? Abubuwan da kai baka da garanti ma a kansu. Ka tsaya a halal ka aikata, ka nisanci haram ka bashi. Shi yasa ya ce innal halala bayyin, innal harama bayyin, sai ce wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Sai ce to faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi, wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fi haram. Tunda aka ce al halalu bayyin, to ka je ka yi shi ma. Wal haramu bayyin, ka nisance shi wanda ya bayyana maka karara. A tsakaninsu akwai wasu abubuwa masu rikitarwa, su ba za ka iya ce musu halal dole ba, kuma ba za ka iya ce musu haram dole ba. To sai annabi ya ce mafi sauƙi ka rabu da su, domin in kana aikata ire-iren waɗannan, to kuwa za ka aikata haram. Duk abin da ka kasa gane shi ƙiri-ƙiri, to barinsa shi ya fi, domin za ka iya samun wanda ya fita clear na halal da clear na haram. Amma shi ɗan adam galibi in ka hana shi abu, lokacin ma hankalinsa yake karkata zuwa wajen. Allah ya sawwaƙa.
Amin.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana daga cikin abubuwan da ya kai Yahudu da Nasara irin waɗannan ɗabi'un shine sun riƙi malamansu da masu ibadarsu a matsayin su ne masu ɗora su a turbar Allah, har ma suka mai da su allolin ma. To wannan kuma ana jan kunnenmu ne mu kuma, kar mu ma mu zama haka. Kakan bi malami in ya ɗora ka akan daidai, in ya kauce ka fahimci ya kauce ko aka fahimtar da kai, to kar ka mai biyayya a wajen. Shine ma'anan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kar ka bi wani abun halitta ko waye shi, in dai bin sa zai kai ka ga sabon Allah, to ka ƙyale shi. Ya zama shi yake so ka yi wa da'a ba Allah ba, amma ya raɓe da Allah ne don ya cimma burinsa. Ko ana samun ire-iren waɗannan, balle kuma wanda su zaka gansu kullum sun tare a masallaci, suna ibada, suna azkar, suna kaza, suna kaza. Wasu ba su ma san me suke yi ba, kawai an ɗora su ne akan wani abu suka runguma suna yi. Idan suka daɗe a haka, in jahilai suna kallon su, sai su riƙa musu kallon malamai. Su ne ruhban, shi ne rahbaniya. Ka ƙirƙiri wata ibada ka lazimci kanka kana yi, har ma ka rikide da yinta ka zama kamar wani malami. In ka dubi sufaye, duk ta wannan hanyar da yawansu suke zama malamai. Da an baka wasu azkar kana yi kana yi, ka zo magana ma baka yi da jama'a, kai ne mai tawali'u, kai ne mai kaza, shikenan sai ka rikide ka zama malami a haka. Shikenan ka ɓata ka ɓatar. Allah ya sauwaƙa.
Amin.
To sai aka ce kar ku yi haka ku, don haka Allah kaɗai ake bautawa. Irin waɗannan masu bautar sun fi kuma malaman ma ɓarna, Don gara shi malamin ma zai iya lankwaso maka wasu ayoyi ko wasu hadisai haka. Amma dai dukkan su biyun bala'i ne ga al'umma. Shi sa aka ce ka nisanci malamin da ya ɓata, domin dalla wa yudhil. To balle kuma jahilin da kawai ya rungumi ibada, kana masa kallon mai ibada. Kamar yadda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kissar wani mutum da ya kashe rai 99, saura ɗaya ya cika 100, yana neman ya zai tuba, ya yi nadama, ya je ya shawarci wani da ya gani yake gani a wajen bauta ko yaushe, yake ce masa shi fa ga laifinsa, amma yana so ya tuba, Allah zai karɓi tubansa? To tunda shi ba ilimi ne da shi ba, haka ya rungumi ibada yake yi, ganin tarin wannan zunuban sai ya ɗauka sun wa Allah nauyin da ba zai gafarta wa mutum ba. Sai ce ai kai kam ka jira ka mutu kawai ka shiga wuta, amma yaushe ka kashe rai 99 ka zo ka ce za ka tuba? Ai ba kai ba tuba. Kaga jahilci kenan. Ya ce a to tunda dai wuta za ni, garan je a lissafa da kyau ai. Sai ya kashe shi kawai, ya ce garan je a lissafa na kashe 100, da a ce 100 ba ɗaya, to ai gara su cike kawai. Daga nan dai an ɗau lokaci kuma dai da Allah ya nufe shi da tuban, ya sake nazari, ya ce kai, shi fa gaskiya bai nutsu ba. To a nan yunƙuri na biyun Allah ya masa dace da wani malami da ya san Allah, ya san yanda Allah yake gafarta zunubai ba tare da wani shamaki ba. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. In ka ga ba a gafarta ba, baka bi ka'ida ba. In ka bi ka'idan a gafarta maka, za a gafarta maka. Ƙofofin Allah a buɗe suke. Ƙa'idojin da aka shimfiɗa don tuba suna nan, malamai duk sun yi bayani. Sai ce to amma da ya samu wannan malamin sai ce a waye isa ya ce Allah ba zai karɓi tubanka ba? Ai ko da sun fi 100 ma Allah zai karɓi tubanka. Shi Allah abin da yake so ka dawo ka risina, ka nuna cewa ka yi kuma kana so a yafe, kuma daga lokacin ka daina. To Allah ya fi ka jin daɗi da kai daɗin da za ka ji in aka karɓi tubanka. Sai ba shi shawara, ya ce masa ya bar garin da yake, ya tafi garin da ake bautan Allah. Kaga wannan ma yana daga cikin sharaɗin da zai sa mutum ya daina laifi. Wani sau da yawa zai zo ya ta ce maka yana so ya daina kaza da kaza, amma wallahi abin ya gagara. Ko ya daina sai ya ji ya koma, ko ya daina sai ya ji ya koma. To galibi bai ɗau mataki ba ne. Baya yiwuwa misali kai ne mai shaye-shaye, kun saba yin gungu da abokai ku je ku sai kayan maye da mene ku sha, kuma kana so ka daina, amma kuma baka canja abokai ba. To kaga baya ba ranar denawa. Almar'u ma'a man ahab. Kuma annabi ya ce la tusahib illa mu'min wala ya'kulu ta'amaka illa taqi. Kar ka riƙa abota sai da mai imani, ana sai da mutanen kirki. Don me? Domin su ɗabi'u na so suke, ba wai zuwa suke da gudu ba har ka ji motsinsu. A'a, a su kwane a cikin lumana kawai sai dai ka ji ka a cikinsu. In kana hulɗa da mutanen kirki, a hankali a hankali kawai sai a ga kana rikiɗewa kana zama su. Haka in kana hulɗa da mutanen banza. Shi sa aka ce kar kai abota sai da mutumin kirki, kuma kar ka bari wani ya zo ya taya ka cin abinci sai kana ganin yana da tsoron Allah. Duk dai dan kar me, kar ya shafa maka. To saboda haka ba wai dan kawai mutum yana ibada sai ka ɗauke shi malami ba, zai hallaka ka. Ka riƙa neman malamai na gari. Kuma da ya ba shi shawara ya bar gari, ya bar garin, a hanya mala'ikun mutuwa suka zo ɗaukar ransa, ajali ya yi. Kaga wannan duk yana nuna mutum fa ya riƙa wa kansa karatun ta nutsu, domin ajalin nan yana nan. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar. In dai ajali ya zo, To babu jinkiri. Wannan kissa an ba mu ita a Riyadus Salihin a babu tauba, da mala'iku suka zo, mala'ikun mutuwa da mala'ikun rahama da mala'ikun azaba, suka ce ai na azaba suka ce su za su ɗauransa don bai taɓa aikin alheri ba, duk ayyukansa na zunubai ne, da kisa da fashi da meme. Su kuma na rahama suka ce ai ya taho tuba ne, don haka mu muka fi cancanta da shi. Allah sai ya aiko wani mala'ikan don ya musu hukunci. Sai aka ce to a auna da inda ya fito da inda za shi, ina ya fi karkata, mana wanne ne ya rinjayi wani. A wani riwayan ana cikin aunawa Allah sai umurci ƙasa, ƙasar da zai je cewa ki kusanto, wacce ya bari kuma aka ce ki jinki baya, sai zama ya fi kusa da inda zai je ya tuba. Sai Allah ya ce to mala'iku na rahama su ɗauke shi. To ala kulli hal dai mun gane alaƙar tsakanin malami da mai ibada. To amma dukkansu su biyun fa akan auna ɗa'arsu ne ko umarninsu bisa mai Allah ya ce ko mai manzon Allah ya ce. To wa'annan da Yahudu da Nasara suka bi su, to shine yau Allah yake gaya mana cewa yuriduna an yutfi'u nurallah, suna buri, suna so su ga sun disasar da wato hasken Allah, shine musulunci, bi afwahi, da bakunansu. Ma'ana kafirai duk lokacin da musulunci yake yaɗuwa ko yake existing a doron ƙasa, in dai sun san inda yake motsi, to sun dinga maganganu a kansa kenan da ƙage da sharri, wai dan dai a ce musuluncin ba addini mai kyau ba ne, dan dai a ce musuluncin yana da nashi gurɓataccen abubuwa a ɓoye. Amma wa ya Allah illa an yutimma Nura. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙi hasken ya disashe, sai ya cika shi, sai ya je inda ba sa so ya je, walau karihal kafirun, ko da kafirai ba sa so. Shi yasa Allah ya faɗa a suratu Saf makamanciyar wannan aya, yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahi, suna so sai sun disasar da hasken Allah na musulunci da bakunansu, da ƙarerai da ƙage da sharri da sauransu. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah zai cika haskensa ko da kafirai ba sa so. Kuma duk yanda kafirai suka kai da disasar da musulunci, sai dai su disasar da masu yi ko su kashe masu yi, amma musuluncin nan ba zai mutu ba. Shi sa har kiyama ta zo ba za a taɓa rasa musulunci a doron ƙasa ba, sai dai ana iya rasa shi a wani gefen, a wani gefen kuma ya yaɗu. Yanzu ba ga Amerika ba, ba abin da ya dame ta a duniya irin yaɗuwar musulunci. Duk inda kaga tana kai hari ko tana cewa za ta kai hari, to musulmai ne a wajen. Tana da 'yan koransu da 'yan barandansu duka a duniya, suna kai musu labarai da sauransu. Ba irin yanzu ba ga ƙasarmu ba, Najeriya, ba irin dabaru da sharruka da ba a yi mata ba. Amma yanzu an gano ta hanyar musulunci kaɗai za su iya samun abin da suke so. Shi ma ta hanyar musuluncin sun yi hanyoyi daban-daban. Duk waɗannan fitintunun bandit da Boko Haram duk yana ciki da suka ƙirƙire shi, kuma a ƙasashen musulmai. Kuma mun duba a arewa ma inda musulunci yake da ƙarfi, ai tuntuni muka san cewa musulunci yana da ƙarfi ne a Maiduguri da kuma eriyan Sokoto. Duk waɗannan sarakunan su duk ana kiransu sarakunan musulunci ne a wancan lokaci. Da kuma za ka ga Ta nan wuraren ɓarnar tafi yawa ko damuwar tafi yawa. Saboda me? Saboda musuluncin da yake yaɗuwa a wajen shi ake hari. Ko ma me ake nema na arzikin duniya, to gamawa da musulunci yana daga cikin wata manufar boyayya da take ƙasa. To wannan kuma tsarin su ne. Amma kuma wani ikon Allah sai ka ga su kuma a can a cikin gida ba addinin da yake yaɗuwa kamar gobarar daji irin musulunci. Sai ka iya samun gari guda sun karɓi musulunci, coci guda da shugabanta da mabiyansa duk sun karɓi musulunci. A Ingila nan coci nawa aka rufe saboda duk masu shi sun daina sun koma musulmai. To Allah kenan. Saboda haka Allah yanda ya alkawari addinin nan sai ya je inda duk ba sa tsammani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zuyat liyal ard, an naɗo min duniya ga baki ɗaya, fara'aitu mashariqaha wa magharibaha, na ga mahudar ranarta da mafaɗuwarta. Kuma wallahi addinin nan sai ya je inda aka naɗo min na gani. Saboda haka addinin nan sai ya je duk inda ba sa tsammani. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace.
Amin.
Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Allah shi ya aiko annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da shiriya. Ba ma annabi kawai ba, dukkan annabawa Allah ya aiko su da shiriya ne. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Wannan shine shiriya. Ka kaurace wa bautan kowa ka kama Allah. Wannan shine shiriya. In ko baka samu wannan ba, duk abin da kake yi ake maka kallon shiryayye, to kai lalatacce ne a wajen Allah. Duk nutsuwarka da ganin nasararka a duniyance, in dai babu ƙarfafa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a cikin ranka, kai lalatacce ne, ko da mutane suna maka kallon kyakkyawa. Wa dinin haq, kuma da addinin gaskiya. Kaga kenan ya nuna musulunci shine addinin gaskiya. Kuma shi Allah ya ce wa raditu lakum al-islam dina liyuzhirahu ala ad-din kulli. Addinin musulunci ya zo ne dan ya ɗaukaka akan dukkan addinai, ya zamanto dole su yadda suna ƙasa da shi. In ko sun ƙi, to ba za su ji ko ba za su ga daɗi, ko da sun gan shi kuwa to na ɗan lokaci ne na wannan duniya. A lahira za su haɗu da fishin Allah. Walau karihal mushrikun, ko da masu shirka ba su so haka ba, sun tara wasu alloli suna bauta musu, an zo an ce ku bauta wa Allah ɗaya, sun ce a'a. A ja'ala al-alihata ilahan wahidan, ku yanzu za ku yadda da wannan yana ce muku shi annabi ne bayan ya watsar da dukkan alloli ya ce Allah ɗaya ne? Inna hadha la shay'un ujab. Yace wannan abun mamaki ne. Dan haka ba za su yadda ba su rungumi Allah ɗaya, Allah ma da ba sa ganin shi, ga waɗanda suke gani zahiri. To ko da kana ganin su zahiri ne, kana da tabbas ba sa magana ai, kana da tabbas ba sa ganin ka. Amma da ke Allah in ya toshe wa mutum basira da ƙwaƙwalwa, to ba yanda ba wanda ya isa ya buɗe masa ita wallahi. Shi sa sai ka ga wani wayayye a rayuwa amma bauɗaɗɗe nesa ba kusa ba a addini. Don me? Domin Allah bai nufe shi da shiriya ba. Shiriya ta Allah ce. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah.
Wanda Allah ya shiryar, wallahi ba wanda ya isa ya ɓadda shi duk dabarunka. In kuma Allah ya ɓadda kai ko ya shiryar da kai, ba wanda ya isa ya ɓatar da kai. Saboda haka, wallahu yahdi man yasha. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama ne. Kai naka wa'azi ne, shiryar kuma tana gun Allah. Shi sa shiriya kala biyu ce, akwai hidayatu irshad, akwai hidayatu tawfiq. Hidayatul irshad shine ayi wa'azi, a gaya wa mutum, a bashi misalai, in yayi ya gani, ya hankalta, ya gane, shikenan. Akwai hidayatu irshad wanda kuma wannan daga Allah take. Sai ka ga wani gidansu duk lalatattu ne, amma shi an tsamo shi daga ciki da taufiƙin Allah. Kamar yadda aka sun haka ma na faruwa, wani kaga gidansu duk nutsatsu ne, shi kuma an tsamo shi ya zama bauɗaɗɗe. Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Allah yana ciro matacce daga rayayye, ya ciro rayayye daga matacce. Ma'ana abu da ya shahara da kyau, gidan da ya shahara da kirki da sauransu, kaga wani ya zama bauɗaɗɗe, da an gan shi ma a yi ta mamaki, a ce anya ɗan gidan su wane ne wannan, don ya kauce hanya. To haka wani gidan kuma tantirai ne, amma sai ka ga wani ustazu daga ciki ya fito. Duk inda aikin alkhairi yake yana wajen, wajen kiran sallah yana gaba gaba, wajen sallar yana gaba gaba, in yana tilawa sai ka yi mamaki. Da an ce maka ƙanin su wane ne fa wannan, sai ka ga kowa yana mamaki. Wannan tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka in Allah ya so abu ya tsara shi, ba wanda ya isa ya canja masa wurin zama. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان، إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله، ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku sani cewa mafi yawa, inna kathiran min al-ahbari war ruhban, da yawa daga cikin malaman Yahudawa da masu bautar cikinsu, wasu suka ce al-ahbar daga cikin Yahudawa suke domin su sun yi karatu, sun san Attaura da kyau. War ruhban kuma daga cikin Nasara suke, ba su da ilimi sai ibada. To waɗannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi, akwai ɓirɓishinsu, kuma daga cikin ayyukansu la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, suna karɓe dukiyar mutane ba da haƙƙi ba, ma'ana su sanya wa mabiyansu wasu haraji haraji. Ai ko yanzu idan ka kalli coci coci, akwai kuɗi da ake bayarwa, ƙa'ida ne in zaka ko kai memba ne, da kuɗin da ake bayarwa, ake ce mai kuɗin baiko. To na wani kuɗi ne na kawai cin kuɗin mutane da wayo. Amma in ka dubi Musulunci, ba wani kuɗi da yake sa wa masallata duk azahar, duk la'asar ko duk sati. Sai dai kuɗi don raya wurin da ake bautar, shi ma kuma lokaci bayan lokaci. To sukan karɓe wannan. Malamai suka ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, akwai daga cikin burbushin waɗannan da suke yaudarar Larabawa, tunda Larabawa a wancan lokacin jahilai ne, ba su da wani littafi da suka dogara da shi. To su kuma al-Yahudu da Nasara suna da littattafansu Da suka caccanja, suka jujjuya, sai zamanto suna wa Larabawa dabaru da hikima na karɓe musu kuɗi, kuma su hana su bin addinin Allah. Da Annabi ya zo, sai suke ƙoƙarin su kore tunanin mutane daga binsa, don in an bi shi to kasuwancinsu ya rushe. Wannan shine ɗabi'ar lalatattun bayi masu ci da addini. Al'aklu biddin kenan, ka raɓe da addini kana karɓe kuɗin mutane. Don an samu malamin kirki da ya gano ka zai bayyana ka, to za ka ɗau gaba da shi. To dukkansu tafarki ne na cin dukiyar mutane na zalunci. To haka kuma wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, wannan kuma an zo batun masu kuɗin da suke tara dukiya ba sa cire haƙƙinta. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, sai dai su ta tarawa, ba sa ciyar da ita don ɗaukaka addinin Allah gaba. To da su da masu ci da addini su ɗora mutane a sahun da bai dace ba, duk tafiyar su ɗaya. Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, ka musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Kaga kenan da malamin da ya ɓata da mai kuɗin da baya cire haƙƙin Allah, Allah ya haɗa su a wuri ɗaya, dukkan su azaba za su sha. Kamar ganin kana wani ƙala Allahu ƙala Rasul, in baka aiki da shi to wallahi sai ka fi wani ɗan iskan anguwanku azabtuwa a gun Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ana zuwa da malamin da bai aiki da abin da yake faɗa, a sa shi a wuta, a ciro hanjinsa ya zama igiya, a ɗaure shi a jikin wani turke na wuta, yana zagayawa yana ihu. ‘Yan wuta ma sukan manta da bala'in da suke ciki su zo kallonsa. Saboda haka ka bar ganin jama'a suna ce ma malam malam, ko suna ɗora ka akan shek shek da sauransu, kai kuma ka ɗauka kai na Allah ne, baka laifi, baka gyara kanka, baka wa kanka faɗa, baka wa kanka nasiha. Wallahi yawmal qiyama da aiki. Allah ya kiyaye.
Amin.
Masu tara kuɗin nan ba sa cire haƙƙin Allah. Wani ma kana tsoron ka gaya masa ya cire haƙƙin Allah ɗin, to ya san abin da yake tarawa, kuma ya san me zai zama masa, me zai zama masa wannan dukiyar yawmal qiyama. Allah ya ce yawma yuhma.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan kuɗin da kake tarawa baka cire haƙƙin Allah a ciki, wannan shi ake kira kans. Amma in ka tara kana cire haƙƙin Allah a ciki, ba zai shiga sun yaknizun ba, domin Allah ya ce wala yunfiqunaha fi sabilillah. To wannan kuɗin Allah ya ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, wannan kuɗin shi za a mayar ƙarfe a sa shi a wutar jahannama yayi ja, fatukwa biha jibahu, shi za a riƙa goga ma a fuska, wa junubuhum da jikinka, wa zuhuruhum da bayanka. Ana goga wa mai shi yana jin raɗaɗin azaba. Allah yana cewa mala'iku gaya masa hadha ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da ka tara wa kanka. Fadhuqu ma kuntum taknizun, ɗanɗani abin da kake ka tara ɗin ka kasa yin aikin Allah da shi. Ka tara dukiya ka kasa yin komai da shi na addinin Allah. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana yake cewa sahabbai, waye dukiyarsa ta fi soyuwa a kansa akan dukiyar magada ko dukiyar wasu? Sahabbai suka ce a kowa dukiyarsa ya fi so mana. Sai Annabi ya ce ni kuma gani nake kun fi son dukiyar wasu akan taku. Sahabbai suka ce ba su gane ba, a dai musu bayani. Annabi ya ce to dukiyarka ita ce wacce ka ci ka sha ka yi aikin Allah da ita, wacce ka mutu ka bari ta wani ne.
Da ka mutu ta zama tashi, baya don haka Allah bai ɗora maka cewa in na mutu a yi kaza da a ba wani kaza, a ba wani kaza ba. Matuƙar wanan dama yana cikin waɗanda za su gaje ka, to Annabi ya ce la wasiyata liwarith. Ba a yin wasiyar a ba wani, a ba wani, matuƙar da rabansa Allah ya tsaga masa. Sai ce to ni kuwa gani nake wannan da kuke barin shi kuka fi damuwa da shi. Kullum mutum yana duba ina kuɗinsa yake, nawa ne, ina suke, yana irgawa. Kullum yana tsoron su ragu. Ya ce to wannan na wani ne, kana wahala ne kawai. Nakan shi ne wanda ka ci ka sha kai a kai aikin Allah da shi. To Allah ka sa duk abin da za ka ba mu kar ya tsole mana idan da za mu kasa yin aikinka da shi.
Amin.
Kar ka ba mu dukiyar da za mu tafi gobe kiyama ta zama mana bala'i.
Amin.
Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace.
Amin.
Za mu dasa aya a nan, sai gobe idan mun zo kammalawa, to sai kuma mu yi abin da ya sawwaka sai mu kammala. Kada mu manta da gudunmawa da muke bayarwa don ci gaban ire-iren wannan ayyuka wanda gobe za mu rufe. Yana da kyau duk wani mai ƙoƙarin ya ga addinin Allah ya ci gaba, to ya yi ƙoƙari ya ga cewa ƙarshen ya fi farkon. Allah ka yassare mana.
Amin.
Allah ka nuna mana gobe lafiya.
Amin.
Abin da muke yi ko muka riga muka yi, Allah ka ɗora mana fi mizani hasanatina.
Amin.
Allah ka raba mu da yin nadama.
Amin.
Allah ka taimake mu da taimakonka.
Amin.
Allah ka yassare mana abin da ya fi ƙarfinmu wanda za mu iya yi, Allah ka samu yadda kake so.
Amin. Amin.
La ilaha illa anta subhanaka inna kunna zalimin.
Amin.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها.
آمين. آمين. آمين.
اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.
آمين.
أصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.